الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهج إلى يوم الدين. Assalamu alaikum. Za mu ci gaba da karatun alfiya ta nahau, Alfiya ibn Malik. Ina ne za a tashi? An kai a alama wa ara. To, bismillahir rahmanir rahim. A alama wa ara, babin a alama da ara kenan masu ta'adda ga maf'ulai uku, wanda asali dai a alama ɗin nan alima ce da ta gabata wadda take ta'adda ga maf'uli ɗaya, da aka ƙara alhamza sai ta koma maf'uli ga ta koma ta'adda ga maf'ulai uku. Ara ɗin ma ra'a ce da ta gabata, aka ƙara mata alhamza ta koma ara. Da ara ɗin nan ya za a ce ar'a ar'a, sai aka ɗauke fata ta kan alhamza aka mai akan ra, alhamza aka mai da ita alifi, kuma sai aka shafe ta saboda ta haɗu da wani alifin, alifai biyu sun zo a jere sai aka shafe sai ta koma ara. Ila salasati ra'a wa alima addau iza sara ara wa a'lama wa ma lima fu'ula alimtu mutlaqa lisan wa salis ayran huqiqa wa in ta'adda li wahidin bila hamzin falithnain bihi tawassala wa sani minhuma kasani snayka safa wa bihi fi kulli hukmin zutisa wa ka'ara sabiqi nabba ahbara haddasa anba'a kazaka habbara. To, addau larabawa suna ta'addantar da ara'a ra'a wa alima da alima ila salasati zuwa mafulai uku iza sara idan suka koma ara ara wa alama da alama. Inda ya gabata gare mu ra'a da alima suna ta'adda ga mafulai biyu ko? To amma idan aka ƙara musu alhamza fa, to sai su ƙara ta'addata sai ta ƙaru ta koma ga mafulai uku. Da masalan zaka ce a ra'a Khalidun alhilala la'iha, ra'a Khalidun alhilala la'iha, Khalidu ya ga sabon wata ya bayyana. To amma zai zamo Arafa sai ka ce ara Zaidun Khalidan alhilala la'iha, ara Zaidun Khalidan alhilala la'iha. Khalidu ya Zaidu ya nuna wa Khalidu sabon wata ya yi haske. Shi yasa a nan ara ta kai ga mafulai uku, na farko Khalidan, na biyu alhilala, na uku la'iha. Haka nan zaka ce alima Zaidun amran munɗalika, Zaidu ya san cewa Amru ya yi tafiya. To amma zai zama alama sai ka ce a alama amrun Zaidan amran munɗalika, ko a alama Bakarun Zaidan amran munɗalika, Bakaru ya sanar da Zaidu cewa Amru ya yi tafiya. Shi yasa a nan Bakaru shine fa'ilin a alama, Zaidan wanda da fa'ili ne da aka ce alima Zaidun amran munɗalikan ya koma maf'uli na farko. Amran wanda da maf'uli ne na farko yanzu ya koma maf'uli na biyu. Munɗalikan wanda da maf'uli ne na biyu to yanzu ya koma maf'uli na uku. A koyaushe dai a gane alhamza in ta shiga ga fi'ili sulasi to sai ta ƙara masa ta'adda. Idan da can fi'ilin lazimi ne to aka sa masa alhamza sai ya koma ta'adda ga maf'uli ɗaya. Shi yasa misalan zahaba Zaidu, Zaidu ya tafiya, ya tafi. Zahaba Zaidu, Zaidu ya tafi. To yanzu zahaba lazimi ne ba buƙatar maf'uli, amma an sa alhamza aka ce azhaba sai a ce azhaba Zaidun amr, Zaidu ya tafi da Amr. Ko kamar na Qur'ani ashabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, azhabtum ya ta'adda ga maf'uli ɗaya shine me tayyibati, tayyibati din shine maf'uli wanda zahaba ta ta'adda gare shi da ta koma azhaba. Haka nan idan fi'ilin wanda yake ta'adda ne ga maf'uli ɗaya, in aka sa alhamza sai koma mai ta'adda ga maf'ulai biyu. Misali kamar labisa, labisa fi'ili ne da yake ta'adda ga maf'uli ɗaya, zaka ce labisa Zaidun jubbatan, Zaidu ya sa jubba. To amma yanzu aka mai da shi albasa sai ka ce albastu Zaidan jubbatan, ya koma ta'adda ga maf'ulai biyu. To kuma mai ta'adda ne ga maf'ulai biyu sai ya koma ta'adda ga maf'ulai uku, kamar wannan za a ce ra'a Zaidun alhilal la'iha.
Amma ya koma ara sai ka ce araitu zaidan alhilala la'iha. Akwai saɓani tsakanin malamai, shi fi'ili sulasi in an sa masa alhamza ya koma ya ta'addatu haka nan kiyasi ne ko ba kiyasi ba? Akwai da suka ce haka din kiyasi ne, an samu zantuka wajen guda uku ko a gawalu ta ajiye tukan sulasi yadda wani yake kawowa ko ya kawo su a masu muballigul amali, a muballigul amali ba ya kawo magana ko bai kawo waye mai muballigul amali mai isar da buri ne. Kana da burin sanin tasirifi musamman na fi'ilai, in ka samu muballigul amali ai sai ya kai ka ko. To zuwa masu muballigul amali wa ma na mafulai alimtu mutlaqa lisan wa salis ayran hakika abinda ya tabbata ga mafulai biyu na alima mutlaqa bisu ta na daga shafewa ko wajabcin ambato, to haka din an tabbatar da shi ga mafuli na biyu da na uku a wannan babu. Inda yake aka ce a iya shafe mafulan alima, to a nan ma mafuli na biyu da na uku a iya shafewa. Inda aka ce ba dama a shafe, to nan ma ba dama a shafe. Haka nan cewa a iya ilga'insa, to nan ma a iya ilga'in na biyu da na uku ba na farkon ba. Kamar a alamtu zaidan hal bakarun mundalukum, kaga nan istifhamin da ya zo ya yi ta'alikin na biyu da na uku ne, amma na farkon yana nan a matsayinsa na maf'uli ko. A alamtu zaidan hal amrun mundalukum ko araitu bakaran halil hilalu la'ihu, da istifhami ya zo sai ya zamo ya ta'aliki, amma ta'alikin ya tsaya akan maf'uli na biyu da na uku ne, shi na farkon yana nan a matsayinsa na maf'uli. To haka ma shafewa. In wani ya tambaye ka hal a alamta a hadan amuran ka'ima, akwai wanda ka faɗawa cewa amru a tsaye yake, to ka iya cewa eh a alamtu zaida, na'am a alamtu zaida. Kaga anan ka shafe na biyun da na uku shine amuran ka'ima. Shi yasa dai duk hukuncin da aka faɗa a baya ga maƙulan alima da na ɗaya da na biyu da na farko da na biyu, to wannan hukuncin yana nan ga babin a alama ga maƙulai na biyu da na uku ba na farko ba. Wa in ta'adda li wahidin bila hamza, idan alima ko ra'a ya zama suna ta'adda ga maƙuli ɗaya ba tare da alhamza ba, shine wanne? Ina ne aka ce alima tana ta'adda ga mafuli ɗaya? Ina misalin kuma ya ake kiran irin wannan alima? Alima ta irfani ko? To ina misalinsa inda yake aliman ta yi ta'adda ne kaɗai ga mafuli ɗaya, ta yi ta'adda ga mafuli ɗaya kaɗai. Wal'a nan gaba ɗaya shafe mafulin akai.
لا تعلمون شيئا.
La ta'lamuna shay'an wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna, kama ce la ta'rifuna shay'an. Yayi ta daga mafuli ɗaya ko? To idan irin wannan ce alima wannan aka ƙara alhamza, to sai ka ta daga mafulai biyu. A alamtu zaidan ashe na sanar da zaidu yanda lamarin yake, ko a alamtu zaidan alfiqiha, na sanar da zaidu ilimin fiqh. Tunda zaka ce alima zaidun alfiqiha, kaga alima anan za ta daga mafuli ɗaya, to ta koma a alama sai ta daga mafulai biyu, ka ce a alamtu zaidan alfiqiha, ya zama a alama ta nasabci mafulai biyu. Shine wa in ta'adda liwahidin suka ta'adda ga mafuli ɗaya bila hamzin ba da alhamza ba, filis ne da biyu tawassala, in an sa musu alhamza sai su kai ga biyu. Wasani minhuma, na biyu daga cikin mafulan nan kasa ne su ne kasa, kamar na biyu ne daga cikin mafulan kasa. Fa hawa bihi fi kulli hukumin zuttisa, shi yana bi yana koyi da shi a kowane hukunci. Duk abin da za a yi ga wancan to ana yi ga wannan ma. A can za inda aka ce za a iya shafewa, kamar a ƙur'ani inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wala sawfa yudika, an shafe me? An shafe na biyu, ba a faɗi mai Allah zai ba manzo ba, an ce dai da sannu Ubangiji zai ma baiwa fatara.
Nan an shafe maf'uli ɗaya, aka shafe kuma maf'ulan a ma duka guda biyu, kamar fa'amma mana a ɗa wattaka. A nan ba a faɗi waye ba ba kuma me ya bashi kawai ko an mai da fi'ilin kai ka ce ma kamar lazimi ne ko. Akan shafe na biyun, akan shafe na farko kuma. Misalin shafe na biyun kamar wanda saufa yudi ka rabuka, ba a faɗi maf'ulin na biyu ba. Akan shafe na farkon kuma kamar a alamtul haqqa, inda za ka ce alamtu zaidan alhaqqa. Zaidan shine maf'uli na a alama na farko, alhaqqa shine maf'uli na biyu. To ka ce a alamtul haqqa, ko ka ce a ɗaitu dirham, inda za ka ce a ɗaitu dirham, kamar na cikin suratu Tauba, hatta yudul jizyata. Wa qala sabiqi nabba ahbara, da nabba'a da ahbara da haddasa da anba'a da habbara, wayannan fi'ilan guda biyar su ma sukan yi ta'adda ga maf'ulai guda uku. Na farko ne nabba'a, kamar faɗin mawaƙi nubbi'tu zur'ata wasafatu kasmiha yuhdi ilayya gara'ibal ash'ari. Nubbi'tu zur'ata wasafatu kasmiha yuhdi ilayya gara'ibal ash'ari. An ban labari cewa wai zur'ata ɗin nan shine yake turo min wasu waƙoƙi masu ban mamaki. Naman wanda aka ce wawa ne don ya yi aikin wauta, ai ba mamaki. Zur'atu wawa ne, shi yasa yake aikin wauta. In ba shi ba ina, in ba dan wautarsa ba ina shi ina takalata. Ya za in ya takale da ba inda za shi. Waye mai wannan baitin? Nubbi'tu zur'ata wasafatu kasbiha yahudi ilayya gara'ibal ash'ari. Baitu waye? Na Nabiga ne ko? Na Nabigatu Zubiyani ne, farkon ma kasida kenan ko? To nubbi'tu na ba nan ta daga mafulai uku. Mafuli na farko shine tudu, wanda na ibul ya zama na ibul fa'il yanzu a mahallin rafa yake saboda ba faɗi fa'ilin ba. Zurata shine na biyu, yuhudi ilayya gara'ibal ash'ari shine wannan jumla ita ce a mahallin na uku. An faɗa cewa ta yi jumla ta zo a mahallin mafuli na uku na a alama ko ya ya faɗa can a zawawi. Yau ma da safe kamar an yi zawawun ko ya ya faɗa haka a zawawi ko bai faɗa a zawawi ba? Sai ahadan da ya faɗa, waye ya faɗa a cikinsu? Nan dai jumla yuhdi ilayya gara'ib al-ash'ari a mahallin nasba take, tunda maf'uli ce na uku na dubbi'tu. Haka nan a khabara ita ma tana ta'adda ga maf'ulai uku, kamar yadda kace abartu zaidan ahaka mun dalika. To a habartu ya yi ta'adda ga maf'ulai uku, na farko shine zaidan, na biyun shine ahaka, na uku mun dalika. Ko kuma faɗin wani da yake cewa ma alaiki za a ubirtini da nifar wa gaba ba aluki yoman anta udini. Galibi su malaman nahawu suna rawaito baitin akan anta udini, amma malaman adab su yana suke rawaito baitin wa gaba ba aluki yoman anta udina.
Na'am.
Aw taj'ali nutfatan fil ma'i baridatan wa tagmisi faki fiha summa tasqina. Wahala iri iri ce ko? Shi wannan wata yake so, to kuma sai rashin lafiya ta kama shi, shine babban abin da ya dame shi, shine wai a ce ta zo ta gaishe shi, gashi wai tana da miji, gashi ta aura ba tana da miji, amma shine yake cewa yanzu dan Allah wani laifi za a ce kin yi, tunda an faɗa miki ba ni da lafiya, in mijinki baya nan ba sai ki dan lallabo ba ki zo ki gaishe ni, ki lallabo ki zo ki duba ni. Shine idza uhbirtini da nifan, a to uhbira wanda a habara ce amma aka gina lil maf'uli, to shi ma ya ta daga maf'ulai uku. Na farkon shine ti din wanda yanzu ya zama na ibul fa'il, na biyu ya zawai da ubirtini, na ukun shine da nifan. Wai ko kuma ki dan samu ruwa ko kaka ki sa a bakinki, in ya so sai ki zubo sai ki aiko min in sha, wataƙila na sha wannan ruwan ai shine sai in warke. A wata jalinu fatan fil ma'i baridata wata sai faki fina fi ha summa tasqina. To haka nan haddasa shi ma yana ta daga maf'ulai uku, kama haddasu zaida bakaran muqima, ko kuma faɗin Haris ibn Hilza a cikin mu'allakarsa.
Aw mana'atum ma tus'aluna faman huddistumuhu lahu alaina alwala'u. Aw mana'atum ma tus'aluna faman huddistumuhu, to huddistumuhu ya ta'adda haddasa ce, amma an gina ta ga maf'uli ce ta'adda ga maf'ulai uku. Na farko shine tumu, na biyu shine hudin, na ukun shine jumlar lahu alaina alwala'u. Yanzu in abin da ake cewa ku bayar kuka hana, to wa aka faɗa muku yana da ikon ya sarrafa mu? In mun ce da ku da mu da ku mu zauna lafiya, ko ka ce ba za a zauna lafiya ba, to kuna ganin mu zara muku ita za mu? Akwai wanda ya isa ya faɗa ne mu ji? Ai inda ba ku ji ba shawarar da aka ba ku, mu ma ba za mu ji ba, ba za mu zauna lafiyar ba. Shi yasa duk abin da kuka yi mana, takala da kuka yi mana, za mu takale ku. Shine abin da yake faɗa, yana magana da suwaye yake magana a nan? Da Banu Tagaliba ko mutanen ya sunan ɗaya abokin karawar tasa, wanda kowane a cikinsu yana da kasida wanda ake sata a cikin mu'allakat. Shi ne tasa farkon azanan na bibai ha asma'u ruba sawin yumallu minhu sawa'u. Sai kuma wancan tasa ya take alahubbi, farkon ta alahubbi bisa niki fasbahina wala tubqi khumur al-andarina. Ya sunansa shi? Amr ibn Kulsum ko Amr ibn Kulsum, shi wannan Haris ibn Hilza. To ko amba'a ma tana ta'adda ga maf'ulai uku, kamar in kace amba'atu Abdullahi Zaida musafir, ko kuma faɗin A'sha da ya ce wa umbitu qaisan wa lam abluhu kama za'amu khaira ahli al-yaman. Wa umbitu qaisan wa lam abluhu kama za'amu khaira ahli al-yaman. Ni da can an faɗa mu cewa duk a mutan Yaman ba kamar Kaisu, ya fi kowa, amma sai na ƙi tsayawa in gwada, ban gwada ba yadda ake faɗa min ɗin, amma da na gwada sai na samu ai ma ya haura yadda aka faɗa da ya haura, mutumin kirki ne. Yana ban shi Kaisu ɗin ne, Kaisu ne ma'adi kare. To in bi itu in ba'a ta yi ta daga mafulai biyu, na farko shine tuɗin wanda yanzu ya zama na ibn fa'il, sai kuma kaisan shine na biyu, na uku kuma shine haira ahalil yaman. Sai na ƙarshe shine habbara, wa habbara shine habbara, kamar da kace habbartu zaidan amran ga'iba, na ba zai labari cewa amru baya nan. Ko kamar faɗin wani mawaƙi da ya ce wa kubbirtu sauda alganimi marirata fa qabaltu min ahli bi Misra aquduha. Wa kubbirtu sauda alganimi marirata, an ban labari cewa mace da ake kira Sauda'u tagu da ake kira Gamimi, wanda shi wannan Sauda'u din lakabinta ne, amma sunanta na hakika Laila. To Gamim din ƙasar Garfa ne. An ba da labari cewa Sauda'u da take waje da ake kira Gamimu ba ta da lafiya, wannan ne ta min da hankali, na bar gida ma na taho tun daga Misra don wai in zo in duba ta. To hubbirtu ya yi ta daga mafulai biyu, na farko shi mafulai uku, na farko shine tu wanda yanzu ya zama na ibn fa'il, na biyu shine sauda'a, na uku shine mariratan, na shine wato mariratan din. To wannan ya kare ko da mai shi kenan. Muna da kamar minti 5, wanda a nan wannan nusar ya kawo tambayoyi ma suna da dama, sun kai wajen 12 ko? Ya kawo tambayoyi 12. Wanne za mu ba a 12? Guda ɗaya ta ya kamata a ce an bi. Tsakanin na 10 da na 11 wanne za a bi?
Shi na 10 yana cewa a rif ƙaunar nabi gacin zubiyani al'atiya wa bayyin ma fihi min al'adawatin nasiya. Fa innaka kallayli allazi huwa mudriki wa in khiltu anna al-munta'a anka wasi'u. Fa innaka kallayli allazi huwa mudriki wa in khiltu anna al-munta'a anka wasi'u. Wannan tambaya ta 10 kenan. Ta 11 ko tana da rassa har guda 5. Yake cewa bayyin mauri a mata ta haddun min ma ya fil irani. Wanne za a bi? Ko abu ta 11, tunda akwai ayoyi har guda biyu a ciki, ga kuma gwanaye ko na ƙur'ani a wajen koko Malam Umar ko? Malam Umar, ai kana musaffa ko? Na? A kai Malam Umar ne. Wani kake nema kaka?
Ɗai ba.
Na?
Ɗai ba.
A baba bai ban muku ba? Malam Sulaimanu bai ban muku ba? Shi Malam Aminu Sulaiman, shi Malam Aminu Sulaiman bai ban muku ba? Ya wasu 'ya'yan sun zo, yau kuma yau kaka. Bayyin mauri a mata ta haɗu min ma ya ci fil ira. Na farko ayar aina shuraka ukumul lazina kuntum taz'umun, inda aka yi haɗin kuntum taz'umun, ya li'irabin yake? Wannan ai mai sauƙi ne. Kuntum kana fi'lu kana mabniyun ala sukun liittisalihi bi damir raf'i al-mutaharrik wa tum ضمير مبني على السكون في محل رفع كو اسم كان. تزعمون فعل مضارع مرفوع بالنون لأنه من الأفعال الخمسة، والواو ضمير مبني على السكون في محل رفع فاعل، وجملة تزعمون خبر كنتم، خبر كان في محل نصب، وجملة كنتم تزعمون صلة موصول، صلة الذين لا محل لها من الإعراب. Nayi na farko ko kaga na fita kenan wa sai wa. Wasu azan lazina zalamu ayyamun qalabin yanqalibun, inda aka yi haɗin ayyamun qalabin yanqalibun. Ayya ba za a duba. Ga ma Nura, ayya ɗin nan ne li'irabinsa, ayyamun qalabin yanqalibun, ayya ɗin. Mansubi ne, mansubi ne, to akan me aka yi masa nasaba? Sunayen da ake wa nasaba sun kai 13 ko? To shi akan me aka yi masa nasaba?
لا الظرف.
Hmm?
الذي الظرف.
A ina da sake. Ayyamun kalabin yanqalibun, ayyadin an masa nasaba akan menene?
Mafa'uli.
Wane iri mafuli da yawa, wanne a ciki?
لأجله.
Oh, ko dai ba mafuli, ai mafuli ajali sai ya zama masdari, wannan ayya ai suna ne jamidi.
Mafa'uli ne.
Eh?
Mafa'uli ne na farko na alamun.
A ban yadda ba. Maf'ulun bihi ne kenan kake so ka ce? Ba maf'ulun bihi ba ne.
Maf'ul mutlaq.
Maf'uli ne mutlaq. Maf'uli ne mutlaq. To a nan asalin maf'uli mutlaqi masdari ne.
Na'am.
Amma akwai abin da yake tsayawa matsayin masdari, shi ma a ce an masa nasba irin yadda ake nasartar maf'uli mutlaqi. Ya ya faɗe su a mula, ko koma daga ƙasa ƙasa ko? Ya ya faɗa a mula. A mula ma ya faɗa cewa Faɗa cewa wal masdarul aslu wa ayyu asli wa minhu ya sahi shiqaqul fi'li wa awjabat lahum nuhatun nasba fi qawlihim rarabtu zaidan raraba. Sai na gaba. Ayyamun kalabin menene ya tsaya matsayin masdar? Wa qad uqima al-wasfu ko wal alatu baqa wa huwa al-adad al-isbatu nahau ko rarabtu abda sautan fahara wajlid ashaddal jildi man yaghshar riyab wajlidhu fil hamri arba'ina jalda wa habisu misla hamsi zaidin abda. To wannan wanne ne a ciki?
Ashadda.
Eh?
Ashadda yake.
Wanne?
Ayyaɗin.
Eh?
Yana matsayin kamar na ashadda.
To a shadadin ita a matsayin me yake?
Nau'i.
Nau'i. Yasa ayyamun kalabin nau'i ne, kamar nau'i ne wani irin wanda suka zalunci kansu a duniya za su sani wata irin makoma za su gani a lahira. Kaga nau'in makomar, shi yasa ayya nau'i ne, hakika nau'i ne. Shi yasa ayya din kuma mansubun ala annahu maf'ulun mutlaq wa huwa murafun wa munqalabin murafun ilayhi majrurun bi kasrati zahira yanqalibuna fi'lun murari'un marfu'un bin nun لأنه من الأفعال الخمسة والواو ضمير مبني على السكون في محل رفع فاعل. وجملة أي منقلب ينقلب أي الاستفهامية علقت الآمل يعلم أن أي تعليق saboda istifhami ya zo, shi yasa kawai za a ce ayyan kalbin ya kalibuna jumla a mahallin nasba take. A gane jumla ce fi'iliya saboda shi ayyadin da aka gabatar an gabatar ne dan dole ne istifhami ne, amma ba dan haka ba jumlar fi'iliya ce, yanqalibuna shine umdar a ciki. Haka ne, ga wakacin yayi, ga sauran tambayoyi har guda uku a wajen ko baiti, sauran duk baitoci ne ko. A ba da budin ta qulu dara jami'atan shamli bihim aw taqulu al-bu'da mahatuma. A ba da budin taqulu ad-dara jami'atan shamli bihim, inda ake so a yi lirabin kawai addara jami'atan da shamli, ya zama ilirabin wannan? Addara maf'ulu taqulu al-awwal mansubun bil fata, jami'atan maf'ulu taqulu al-thani mansubun bil fatati ayra, wa shamli maf'ulu jami'atan mansubun bil fatati al-muqaddarati ala al-lami wa huwa murafun wal ya'u ramirun mabniyun ala sukun fi mahalli jarrin murafun ilayhi. Ko an yi lirabin wannan ko ya kare? Shi dai ta kula a nan ta yi aiki don ta cika sharuɗan ga ta murari, ga shi ta zo bayan istifhami, ko da yake an raba tsakanin istifhamin da ita, amma abin da aka raba din zarafi ne. Ya faɗa wa kata zunnu ja'al taqulu in wali mustafhaman bihi wa lam yanfasili bi ghairi zarfin aw ka zarfin aw amal wa in bi barizi fasalta yahtamal. Saura baiti biyu, amma sai a bayar aiki, duk wanda ake so a yi zaman na rana ita da shi to sai ya amsa ko ya kawo, ko ba haka ba? Ko waye zai kawo? Wala saƙo ko kuna fi ko alƙalanci kake jira? Wanda ya dace wa fiƙi ya alƙalanci yake jira ko? To, alhamdulillah, mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.